Salamu alaikum. Sannu.
Okay.
Nana, waɗanne kalar takardu ne kike rabo? Kai, shin dama yau ne za a zama nan na alƙalanci da Umar Hashim? Gaskiya zuciyata ta fara kaɗa.
Ni fa bana jin kodar, duk abin da zai faru sai dai faru.
To ke ya kike ji dangane da zaman nan da za a yi da Umar Hashim?
Har ga Allah zuciyata ba ta jin daɗin taron da za a yi akan Umar Hashim yau.
Za ku fito kwanku da kwarkwata ko ku taimaki gaskiya?
Eh, za mu taimaki gaskiya.
Insha Allah.
Za ku fito?
Malam, ka rufe mana baki.
Hajiya, daga ɗaya na ce za mu taimaki gaskiya. To ba damuwa, kuma mu za mu cin wanga alƙalancin da za a yi wallahi. Yawwa, Hajiya Nafisa, shigo ciki.
Wani ba zai cutu ba.
Zauna. Hajiya Sara, zauna. MD da PA, a wace ke. Jama'a, a zauna.
Muna godiya sarki.
Ranka ya daɗe Umar Hashim, shigo ciki.
Salamu alaikum. Za ka iya komawa.
A da dai ka ƙyale shi Umar Hashim, za ka iya shigowa ka samu wuri ka zauna.
So duk kaibinta kuma ba ta ɓuya ba, ba shi zai yi ba, iza ba in ba so.
Yawwa, MD, tashi ka mana bayani wani kalan lahi ne Umar Hashim ya aikata muku.
Umar Hashim, ka karya doka a ranar da ka tara ƙananan ma'aikata a bakin ofis ɗinka.
To amma ai ya muna haka ne saboda ya faɗakar da mu yadda ake yin sallah.
Waye wannan a cikin ku yake faɗar wannan maganar?
Hajiya, ai gaskiya ce da faɗi.
Dalla fara tarafe mana baki. Gaba ɗayan mu nan da muke cikin ofis ɗin nan, waye arne? Idan kuma akwai wanda baya yin sallah a cikin mu, ka fito ka nuna mana shi.
Babu hukunci akan wanda ya magana irin tasa ne?
Akwai, ranke daɗe, amma sai ya maimaita sau biyu.
Dan Allah ka ƙara magana, ka ji ko?
Ai ban ma sake magana sai kun tambaye ni.
Kada ka ƙara sa mana baki.
Menene hukuncin karya dokar da Umar Hashim ne?
To amma ai ganin ni ya haka ne don ya taimaki duke wannan ma'aikata.
Ba wannan aka tambaye ka ba.
To dan iyo, tashi ka faɗi.
Hukuncin shine mutum ba zai ƙara shiga ofis ɗinsa ba har sai bayan sati 2. Sannan kuma doka ta ba da dama.
Da Allah samu wuri ka zauna.
Me hakan yake nuna? Me kake nufi? Baka so a cire shi ne?
Yawwa, ba haka bane Hajiya, amma bari mu tambaye shi. Malam Umar Hashim, wasu ce kana son cura asusai ne saboda muradin kanka.
Na rantse da girman Allah, ba ina ƙoƙarin cure asusai bane ba don muradin kaina.
To me dalilin ka?
Sai domin tsira da dukiyar wannan ma'aikata da kuma tsirar da masu cin dukiyar wannan ma'aikata ba ta hanyar halal.
Dakata Malam Umar Hashim.
A Hajiya, me na dakatar da shi?
Haka muke gudanar da aikinmu, babu wata matsala.
To amma Hajiya.
Dakata.
Me na dakatar da shi ya kuma?
Na san abin da zaka faɗa. Ba ma ni ba. Kowa a cikin ofis ɗin nan ya sha jin fatawarka. Kawai kana ci da addini ne.
Ko masu ci da addini wutarsu daban take.
Kai, waye ya tambaye ka? Umar Hashim, kawai ka ƙyale mutanen ga kasu ma kaskanci.
Annabawa da salihan bayi sun fuskanci kaskanci a ƙoƙarinsu na faɗakantar da mutane umarnin Allah. Ballantana ni Umar Hashim da ba kowa ba.
Ba kai kaɗai ne mai wa'azi ba. Muna sauraron malamai da yawa masu wa'azi.
Hajiya, a dai taimaka mai.
Kuma ina so in gaya maka, wallahi yau kwanan ka ya ƙare a cikin wannan ma'aikatar. Ko ka ƙi ko ka so ya
Duban iza.
Kai, ta kaɗan ce kuma niga kana lalabuwa.
Wannan takardar bari na aiki ce a wannan ma'aikata.
Baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Ina kuma za ku bi shi bayan cewa ya shi ya ajiye aiki?
Ima da gewa na aji aiki.
Na faruwa akasi da mabuɗi.
Menene kuma?
Hajiya, yanzu yanzu ni ji labari yau Matawalle na nan dawa yanzu yanzu.
Shikenan, mun mutu.
A ƙarya ne.
Mai girma Matawalle ba zai taɓa dawowa yanzu ba.
Gaskiya nake faɗa maki, gaskiya ne.
Amma ko idan haka ne, rashin nasara da taɓewa ta zo mana.
Koma inda kike zauna.
In ba shi zai yi ba, iza ba ta san.
Kawai ku kunna wa ma'aikatan nan wuta ta yi.